Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yan uwa na wannan gida masu tarin albarka, na ƙara dawowa. Insha Allahu, kamar yadda dai muke faɗa muku dai, insha Allahu. Wannan shi na jalabi ne. Na tashin jalabi, jalabi, jalabi. In ba ka da ƙarfin jalabi, to ‘yan uwa ka yi wannan. Ka yi wannan. Wannan in dai ƙarfin jalabi kake buƙata, insha Allahu ɗan uwa ka yi wannan. Ga sauƙi ga aiki. Insha Allahu. To ‘yan uwa, yadda ake yi wannan shi, za a nemo, na'am, ganyen yaɗiya za a nemo. Za a nemo shi, ina ga ai adadin ayoyin izawaka ne. Adadin ayoyin izawaka za a nemo shi. Ina ga ai aya 101 ce ko? Na'am, idan aka nemo shi to kowane ganye za a rubuta mishi aya ɗaya. Kaman ka ce iza waqa'atil waqi'a, za a rubuta masa ƙafa aya ɗaya kenan. Laysal waqa'atiha kadhiba za a rubuta da haka har sai an je ƙarshen ila akira, sai an je ƙarshen sura. To ‘yan uwa, idan aka je wannan ƙarshen surar, insha Allahu sai a shanye wannan ganyen, in ya bushe. To idan ya bushe, ‘yan uwa, yadda ake yi, sai a dake shi, a dake shi. To za ka iya sawa a cikin abinci kana ci, za kuma ka iya sawa ko a kunu ko a dai wani abun da sauransu dai. Insha Allahu in dai kai wannan, in dai jalabi ne, tahin jalabi. Insha Allahu ‘yan uwa, sai dai wani zancen ba wani ba insha Allahu cikin yardar Ubangiji. Allah Ubangiji ya dafa mana, ya shiga mana cikin lamuran mu alfarmar Sayyidus Sadati. To ‘yan uwa, kamar yadda muke gaya muku, izinin yin aiki da irin wayannan ayyukan da muke yi domin al'ummar Annabi a ƙaru gaba ɗaya shine a yi sharing. Kai za ka samu, kai ma naka ladan, mu ma za mu samu cikin yardar Ubangiji. Izini shine yin aiki. In yau kuma ka soma zuwa, ka danna subscribe.